Wato ni na jima game da al'amarin malamai. Tsarin da Allah ya yi ya bayar wajen shiryas da bayi shine turo musu annabawa da manzanni. Manzo na farko, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Da ana tafiya gangariyar tafiya, sai abubuwa suka cakuɗe, shirka ya fantsama. Allah sai ya daga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ya ce ya kirayi mutane zuwa ga abin da yake tauhidi da shirya. Annabi Nuhu ya yi. Tun da aka tada Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah ya ce thumma arsalna rusulana tataran. Allah ce sai muka yi ta aiko manzanni on and on. Wannan na mutuwa sai a tada wannan, wannan na mutuwa. Akwai alƙarya ɗaya da ake tura mata manzanni uku. Wannan ashabul ƙarya, manzanni biyu aka tura. Allah ya ce fa'azzazna bi thalithin, aka ƙaro musu na uku a cikin wannan alƙarya. Lokacin da manzanci ya iso kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ya ce to ya tike. Hijirarsa kawai yanzu shekara 1446. To tun yana raye Allah ya ce to manzanci an rufe kofarsa, har tashin duniya ba da a sake aiko manzo ba, har tashin duniya ba za a sake aiko wani annabi ba. Waye zai ci gaba da aikin? Annabi ya ce malamai. Tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya wajabta a yi imani, a yi addini, a kaɗaita shi da bauta. Amma daga kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka ce an rufe turo wani manzo ko annabi. To aikin wa zai ci gaba da shi? Allah ya ce malamai da su ci gaba. An ci gaba ko ba a ci gaba ba? Ana yaɗa shi ko ba a yaɗa shi? Kawai idan aka ce waɗannan bayin Allah wannan shine aikinsu, ya kai a jinjina musu ko bai kai ba? Tun daga rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da tabi'ai, atba'u tabi'ina, gaba ɗaya kafin hijira ta rufe shekara 300 duk sun bar duniya. Jama'a, muna fahimta? Sahabban Annabi sun ƙare, tabi'ai da suka biyo su sun ƙare, atba'u tabi'in sun ƙare, ba alqurunul mufaddala ba. To duka kafin hijirarsa ta kai shekara 300 duk ba sa duniya. Shekara dubun nan da aka yi ana addini, malamai ke riƙe da abun. Duk girman Difa, in kaga mutum ya karanta Alkur'ani, malami ne ya koya mishi. In kaga mutum ya yi qiyamul laili, malami ne ya koya mishi. In kaga mutum ya yi alwala, malami ne ya koya mishi. Idan mace ta yi wankan haila, malami ne ya koya mata. In an yi wankan janaba, malamai ne suka koyar. Don Allah, sun yi aiki ko ba su yi aiki ba? Ba dai wani annabi, wannan dai malaman da kake kallon su banzayen, ba annabin da zai koya maka yanzu. Su din ne, su din ne. Don Allah, abin girmamawa ne ko ba abin girmamawa ba ne? Ka duba girman garinku, duk wanda kaga yana sallah ba annabi ne ya koya mai sallah ba. Abinda annabin ya koyar aka rubuce shi, kai dai ka san kai ba za ka ɗauko littafin ka karanta ka yi ba, ɗauka za a yi a karanta a koya ma yadda aka yi. Duk masallatan nan da ake sallah ake hudubobi, duk wanda kaga na sallah malamai ne suka koya mishi. Duk wanda kaga na azumi malamai ne suka koya mishi. Duk miliyoyin alhazan garin ku duk duniya sama da shekara 1000, duk wanda ya je aikin haji malami ne ya koya mai aikin haji. Duk wanda ya je umra malamai ne suka koya mishi yadda ake umra. Don Allah, suna da kima ko ba su da kima? Sannan ku sani malamai ba annabawa ba ne, suna daidai suna kuskure, suna yin daidai suna kuskure. Malami zai iya samun zalla, to amma ka dubi abin da ya tsayu da shi na alkhairi kan kai abin da kake kallo tattare da shi. Sannan cikin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ulama warasatul anbiya, sai ce wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman. Annabi ya ce malamai su ne magada annabawa. Annabawa, Annabi ya ce ba su gadar da dinari ko dirhami ba, innama warrathu ilma. Sai ya kange, maimakon a ce ba su gadar da dukiya ba, don dinari ba, ba su gadar da kaza ba, kawai sai ya kange ya ce abin da suka gadar ilimi. Har alkiyama ta tsaya baran da za a ce 'yan siyasa su ne magada annabawa, kuma baran da za a ce manoma su ne magada annabawa, kuma baran da za a ce 'yan masunta su ne magada annabawa. Su dai malaman nan su ne magada, ko kana so ko baka so. Illa iyakaci ka duba wanda bai ma baka ce baya ciki, amma dai dole ka nuna wani kuma ka ce yana ciki. Jama'a, mun fahimta? Haka ne. Saboda haka mutane ne da Allah ya musu daraja. Saboda haka al'amuran al'umma, addinin al'umma, dole ka yarda cewa ana karantar da tauhidi, dole ka yarda cewa ana karantar da sunna, dole ka yarda cewa ana karantar da duk abin da ya shafi duniyar mutane da lahirar mutane, kuma su ne suke yi. Ko da kana kallon mutanen banzan ne, sai dai wadda shi bai maka ba ka ce shi na banza ne. To amma dai dole kuma ka nuna wani ka ce shi yana cikin na ƙwarai din, domin babu dama a ce to yau magadan annabawa sun kare.
Jama'a, mun fahimta? To shi mai hankali kullum yakan auna abubuwa alal akalli da hankalin da Allah ya bashi domin tantance abin da zai amfanar da shi daga abin da zai cutar da shi.